Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tambayar da ta yi wa kanta kenan wanda babu mai ba ta amsa, don duk yadda za ta yi akan wannan al'amarin ya wuce tunaninta. Tsawon wata guda kenan suna 'yar tsama da Habib, kwata-kwata ya fita harkar ta, wanda a da ta yi zaton ko zai iya jure komai ba zai iya jure rashin yi mata magana ba, amma sai gashi ya bata mamaki, sai ma ya nuna mata hakan ko a jikinsa. Haka ta zo ta daina yin girki da shi, amma bai ce mata ƙala ba, ya koma yana shigowa da take away. Duk hanyoyin da ta san za ta bi wanda ta san ba zai iya jurewa ba ta bi su, amma a banza, ya share ta ko tankawa baya yi. Hakan ba ƙaramin jigatar da ita yayi ba, domin wannan shine a bige ka a hana ka kuka. Shi ya mata laifi take fushi da shi, amma ya zo ya fi ta ɗaukar zafi, kuma duk abin da take Habib na kallanta yana sane ya share ta, bai da burin ya kuntata mata ko kaɗan a cikin ransa, sai dai yana so ya gane da ita kuskurenta, duk da ya sani har da kishi ke damunta, wanda shi yake kallon abin kamar wauta. A ganin shi in bacin wauta da sakarci har akwai namijin da zai mallaki mata kamar ta iya sha'awar ƙaran wani auren, duk da ya san yana son Saudiya. To amma ai san nata ba yana nufin zai aure ta ba ne. Shi dai abin da kawai ya sani bai wuce ya ga ya ɗaukaka darajar Saudiya ba a idan duniya, ta yadda Hakim da kan shi wata rana zai zo yana da nasarin mace kamar ta, sannan ya tabbatar da matan Hausawa sun zarce iya duk yadda yake tunani. Bai fatan Saudiya ta sake auren kowa bayan Yarima. A ganin shi Yarima kawai Saudiya ta dace da shi, kuma yana ji a jikinsa wata rana Yarima zai zo da kansa ya mayar da aurensa da Saudiya. Wannan shine burin shi da kuma fatansa. So yake ya ga Saudiya ta zama wata a duniya kafin Yarima ya dawo. Shi yasa yake jin duk abin da Fauziya za ta yi ba za ta hana shi cika wannan burin nashi ba, da yaddar Azza wa Jalla. Buwa ya gagar misali, sarki tilo, sarkin iya adalci, mai rahama a duniya, mai jin kanmu a lahira kadai. Don haka ya jure duk wani abin da take yi masa, duk da daurewa kawai yake yi da ƙarfin hali, amma Allah kaɗai ya san irin guguwar da ya binne a zuciyarsa. Sai dai ba shi kaɗai ke jigatuwa ba, har da ita kanta mai horon, dan ta ma fi shi jigata, tunda ita abin ya zame mata biyu, ga zafin kishi, ga zafin sharewar miji. Lallai a yanzu ta fahimci Saudiya tana da wani matsayi na musamman a zuciyar Habib wanda ya mata kafa, sai dai ta rasa hanyar da za ta bi ta bullo wa al'amarin. Wannan tunani ne da sa ta fito ta ja su da ke gabanta, ta ɗauki mai ta shafa wa jikinta. Ba wata kwalliya sosai ta yi ba, ta saka hoda ta shafa a fuskarta sosai, ta ɗebi mai ta ƙara shafa wa gashin kanta, sannan ta ƙara taje shi, ta ɗauki riban ta ɗaure shi. Na ta ƙara cancaɗa kwalliyarta cikin wata doguwar riga har ƙasa mai siririn hannu. Rigar ta bi jikinta sosai, sannan ta ɗauki turare mai daɗin ƙamshi ta fesa, daga nan kuma ta fice. Nan ta tura ƙofar falon ta shiga da sallamarta. Bai cikin falon, don haka ta hau sama ta nufi ɗakinsa, nan ma bai nan, sai dai saukar ruwa ta riƙa jiyowa a ban ɗaki alaman wanka yake. Ta nufi kan gadon shi inda wasu ke faman ruri tana nema ta katse. Fauziya ta miƙa hannu ta ɗauki wayar tana duba mai kiran, sai ta ji gabanta ya yanki ya faɗi. Ganin sunan Saudiya baro-baro a jikin screen ɗin wayar, bata san lokacin da ta zana ɗan yatsa ta taɓa jikin koren wayar ba, sannan ta manna a kunne cikin masifa ta ce, "To watsatsiya, ni ce ba shi ba, dama ina son ganin ki munafuka, dan yi miki gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Ayar ɗinki farautar kare akan buzun kura, wato an kashe aure cikin sati ɗaya don a fara farautar mazajen mu ko?
To faɗa miki, ko ana sara a tsallake icen kuka, don ko ana dara fidda uwa ake yi. Saudiya da ke kwance ta yunƙura ta tashi zaune cikin takaici ta ja tsaki da cewa, aikin banza kishi da akuya. To ke kuma asuwa wai kare da gudun layya, har yaushe fingi ta yi gashi da za ta raina kaza? In bar da abinki duka duka yaushe daren yayi, ballantana ma gari ya waye, yaushe ma kadangare ya shiga ruwa da har zai zama kada. Kiɗa aro mai tada hankalin dodo. Fauziya ta ƙara hawa cikin tsananin masifa ta soma faɗar, to bari an gaya miki, ai ko da goma ta lalace ta fi biyar albarka. Ehe, kuma ko da jimina ta jefa kanta a cikin tabo, ai ba ta kira kanta da kaza ba. Kuma duk lalacewar tsohon zaki ya fi saurayin kare. Sannan duk rigar kadangare bata isa ta zama ta kada ba, a ta kadangare nan nata za ta yi ta zama. Dan haka nake gargaɗin ki da ki fita daga hanyar Habib, dan baki da gurbi a zuciyarsa. Ni ɗin nan bai isa haɗa da kishi da kowa ba, domin gidana kamkar makabarta yake, wacce saboda rashin iya riƙe miji aka sake ta a satin aurenta. An ji kunya. Saudiya ta yi murmushi da cewa, in bar da abinki Fauziya, ai ba fidda ruwa ba a batse walki ba. Tun da kin san ban iya riƙe miji ba, to tsoron me yake ji nawa? Ki bari in shigo gidan naki mana. Tsoron me kike yi? Ki bari in shigo cikin gidan ki ga yadda zan sa Habib din yayi wajen rod da ke. Fauziya ta zaburo tana faɗa tare da cewa, wa ai wallahi ƙarya ƙasa malamin duba ya duba ranar mutuwarsa. Ni ɗin da ke gani na fi ƙarfin shi wallahi. Dan lusaran mata ake wa kishiya, 'yar waje ko ta cikin gida, ba 'yar waje ba kamar ki. Bari an ga miki, ko mage ta tsufa, gashin bakinta ya fi ƙarfin bakin bera, gashinta ya fi ƙarfin bakin bera, kuma dukkan tafarnuwa ba a kira ta da albasa ba, don ko ba a gwada ba. Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Don haka nake gargaɗin ki da ki tsaya a matsayin ki, in ko har kin ki ki kwashi kashin ki a hannu. Nan Saudiya ta ce, a ina? Hey, ai bige sai bige babban goro sai magogin ƙarfe. Malama Fauziya, ai ko a ƙasar arna kare baya biyayya, dan aci shawar kuda bata isa ta razana 'ya'yan zakanya ba. Nan fa Fauziya ta ce, hey, to lallai yarinya, wallahi matuƙar baki ban min miji ba. Bata ida furta abin da ke son furtawa ba, ta ji an zara wayar daga hannunta, ta juyo cikin zafinta tana kallon shi, ko inda take bai kalla ba, ya kara wayar a kunne yana faɗar,
ke ban san rashin kunya kin ji? Matar ta kike wannan rashin kunya saboda raini?
Saudi da ke kwance ta turo baki tana faɗar, to amma ya Habib baka ji ita ta fara ba?
Shi yasa ki mai karama ko?
Ya katse ta sannan ya ci gaba da faɗar,
ashe idan wata rana kika zage ta ni ma za ki iya buɗe baki ki zage ni ko?
To amma yaya?
Kinga ya ishe ni haka, ki shiga hankalinki daga yau ko dukan ki tai ban ce ki rama ba, ki fara faɗa min in kin ga ban ɗauki mataki ba sai ki abin da kika ga dama.
Naji. Saudiya ta amsa murya a shaƙe ya ce,
to me kika kira ni? Me ya faru?
Ba komai. Ta ba shi amsa a taƙaice, ba ta jira abin da zai ce ba, ta kashe wayar cikin tsananin baƙin cikin abin da ya faɗa mata. Wato ya goyi bayan matarsa kenan, bayan ita ce da laifi. Idan ma ta yi mata abin da ta yi, yana zaton har yanzu tana da kwan soyayyar shi, to ai yaya a banza, dan yanzu ko burbushin sansa babu a cikin zuciyarta. Ta biye Fauziya ne kawai dan ta ƙara haukata ta, amma ba wai dan abin da ke zuciyarta kenan ba. Nan ta ja tsaki ta janyo barganta ta lallaba jikinta, zuciyarta a cunkushe. Fauziya kuwa daɗi ne ya kashe ta, inda ta rinka jin Habib ya wanke duk wani laifin da ya yi mata. Bakinta kuwa yi kirfuwa, ta nufi Habib cikin kissa da kisisi na irin nasu na mata. Ta wani gwalan gwatso ta ce, bari in taya ka ka shirya yaya Habib. Da hannu ya dakatar da ita, fuskarsa babu annuri. Abin da ya sagarwa Fauziya gwiwa kenan, ta ɗan sha jinin jikinta kafin ta yi ƙoƙarin sake yin magana, ya katse ta ta hanyar faɗar,
ki kama kanki, ba na son duk wani abu da zai kare ni tsakaninki da Saudiya, ki kula.
Yana gama maganar ya jura ya ci gaba da abin da yake bata da ya sake kallon inda take ba. Saudiya ta rasa abin yi, ya riga ya gama tsinka mata jijiyoyin jiki tsan wasu 'yan daƙiƙu kafin ta yi ta maza ta nufe shi cikin shagwaba tana faɗar, amma yaya Habib ita ce fa.
Ban tambaye ki abin da ya faru ba.
Ya katse ta, duk da ta ji babu daɗi, ta ce, to wai wannan fushin da kake duk na an zagi Saudiya ne? Habib ya ɗauke kansa ba ta da ya tanka ba, ya ci gaba da shirinsa har sai da ya zira doguwar rigar bacci kafin ya sake duban inda take. Sai da ya shaƙa ya fesar har tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ya ce,
ni nake fushi da ke ko ke ke fushi da ni akan Saudiya? Ni abin da nake so ki gane guda ɗaya ne, bai kai bi ba. Saudiya 'yar uwata ce wacce ba za ta taɓa kama da a cikin jikina ba, ba ta da wanda ya fi ni a duniyan nan, kuma ina son ta fiye ma da yadda nake son kaina. Babu abin da zan iya yi mata a duniyan nan, don haka ban ga amfanin ki ɗauki karan tsana ki ɗora mata ba, bayan kin fi kowa sanin zan iya yin komai in dai akan ta ne, saboda ina son ta.
Kana son ta? Kana son ta fa kace yayi Habib. Fauziya ta yi maganar cikin ruɗani tare da bugun zuciya. Habib kuwa ya ce,
Yes, ina son ta, Fauziya. Yanzu haka idan kika yanka jikina za ki ga santa a cikin naman jikina. Sai dai ban ce miki so na aure ba, ban ce miki zan aure ta ba, amma zan yi mata duk abin da na san zai faranta mata. I'm sorry to say, Fauziya, wallahi da gaske ne, duk abin da na faɗa miki haka yake a cikin zuciyata. Don haka ban ga amfanin kishi da ita ba, saboda kanki za ki ɓata wa rai a banza.
Wani irin takaici ne da baƙin ciki da tuƙuƙi suka sa hawaye suka soma zubowa daga idanuwan Fauziya. Habib ya janyo ta inda ya ce,
Ban ga abin kuka ba a nan, Fauziya. Dole fa sai kin cire wa zuciyarki jin zafin Saudiya in dai har kina so mu zauna lafiya.
Fauziya ta ƙara kwantar da kai ta ci gaba da kukanta. A dole ya dafa kafaɗarta da cewa,
Ki haƙuri, na san dole ba za ki ji daɗi ba, amma ki taimake ni ki taya ni san abin da nake so, ki ma sai na ƙara san ki.
Fauziya ta ci gaba da kukanta, kin zuciyarta tana jinjina girman lamarin Saudiya a wurin Habib. Lallai Saudiya ta wuce duk yadda take tunani a zuciyar shi. Dole ya zame mata wajibi ta yi haƙuri ita ma ta ja Saudiya a jikinta in dai tana son kwanciyar hankalin mijinta dama da kuma soyayyarsa. Ana sai labari babu yadda ta iya. Haka ta saki jiki da zuciya ta faranta wa mijinta rai, bakin ta ɗauke da addu'ar mallakar zuciyar Habib ita kaɗai ko da ba a yanzu ba. Wannan bayan kwana 3 ita ta kama ranar Lahadi, kuma ranar hutu wurin Saudiya. Babu makaranta, don haka tun da ta fito falon ƙasa ta karya bata sake fitowa ba. Ta yi kwanciyarta a ɓangarenta tana hutawa. Sai yamma likis ta sauko ƙasa tana sanye da tsadaddar doguwar riga cikin waɗanda Sadiq ya bata, irin waɗanda Laraba ke sawa. Rigar ta yi mata kyau, in baccin kasancewa tana baƙar fata babu abin da zai hana a kira ta da Balarabiya. Bata samu kowa a falon ba, da haka kai tsaye haraba wurin hutawa ta nufa na cikin gidan. Ta ja kujera ta zauna a ƙarƙashin iccen darbejiya, ta ɗauki littafi da ke saman ɗan ƙaramin teburin da ke tsakiyar kujerun ta soma dubawa. Bata ji tawar shi ba sai ta ji an fusge littafin da ke hannunta. Ta zabura a tsorace za ta ruga, ta gan shi a tsaye yana mata dariya. Saudiya ta shamur ta ɗauke kanta za ta wuce, yayi saurin tare ta da cewa,
I'm sorry my sister, tuba nake.
Ya durƙusa riƙe da hannun shi. Saudiya ta ƙara ɓata rai ta ɗauke kanta ta sake wuce shi. Yayi saurin miƙewa ya ce,
Ina zaki je ki bar ni anan? Haba 'yar ƙanwata, kin san zan iya jure komai amma ba zan iya jure fushin ki, amma ai min afuwa, kin ji tawan.
Saudiya ta zame hannunta ta koma da baya ta zauna a saman kujera tana fuskantar shi, fuskar ta babu annuri. Habib ya nufo inda take ya zauna yana faɗar,
To ki dan saki fuskar ki mana, ko ruwan sama ya sauka. Ni dama na san ana nan ana fushi da ni, to a yafe min tunda na bada haƙuri ko.
Saudiya ta turo baki kafin ta ce, Ni fa ban ce fushi nake yi da kai ba, da ka ƙyale ni in tafiya ta, kada matarka ta zo ta iske ka ta ƙara man cin wani mutuncin alhalin ban da bakin ramawa. Habib yayi dariya sosai kafin ya ce,
Kai, wa ya faɗa miki baki da bakin ramawa? Kina da shi. Sai dai girman Fauziya da matsayinta a wurina shi yasa zaki haƙuri dan dole, ba dan ki rasa bakin magana ba. Ki haƙuri my sis, ki fahimce ni, Fauziya tana sama da ke, da haka dole zaki haƙuri da duk abin da za ta yi miki, tunda ita Allah ya bawa girma bangarori guda biyu a kanki, ba yadda zaki sai haƙuri.
Saudiya ta yamutsa baki da cewa, ai shi yasa zaka dinga goya mata baya. Habib kuwa ya ƙara da,
Ba haka bane ba, yadda ne miki faɗa ita ma haka ne mata. Ki haƙuri a matsayinki na ƙarama, ki riƙe ƙarantarki, ita kuma ki bata girmanta, amma shi zai sanya ku fahimci juna ku zauna lafiya. Ni ma sai hankali na ya kwanta, tunda kin ga ina son matata, ba zan so abin da zai sa mu riƙa sabawa da ita ba, ko ba haka ba?
Kai kawai Saudi ta iya ɗaga masa ba tare ta ce kanzil ba.
Yawwa my sis, kin ga yanzu hankali na zai kwanta, dama na san kina da sauƙin kai, ba zan samu matsala da ke ba, shi yasa ma na to da tsaraba ta na ce bara in kawo miki. Ki rintsa idanuwanki yanzu na surprising ɗinki.
Babu yadda Saudiya ta iya, haka ta rintsa idanuwan nata.
To miƙo hannunki.
Saudiya ta yi saurin buɗe idanuwanta tare da turo baki cikin jagwaba ta ce, Ni dai Allah ya yabe ban yarda ba, wata muguntar za ka yi mani don na san halinka sarai. Habib ko ce waye?
Dalla can, rufe, wallahi babu abin da zan miki.
Saudiya ta ɗan tsare shi da idanuwanta sai da ta ga babu alamun wasa a cikin idanuwan nashi, sannan ta rufe idanuwanta ta miƙe ta miƙa masa hannunta. Nan fa ya ce,
Yawwa, kada ki buɗe, ki buɗe.
Nan fa ta amsa da to, zuciyarta cike da tsoro da zulumi don ta san halin shi akwai mugunta wani lokacin, amma da mamakinta sai ta ji ya saka mata wani abu ɗan ƙarami mai kama da mukulli. Nan ta buɗe idanuwanta. Saudiya ta saurin Saudiya ta saurin buɗe, Saudiya ta saurin buɗewa don san ganin abin da ke cikin hannunta.
To buɗe idonki.
Nan fa ta yi tozali da mukullin mota, ta waro ido waje tana kallonsa, ta bi hannun shi da kallo inda yake mata nuni. Ido huɗu ta yi da wata tsadaddiyar mota mai lumfashi kar.
Farakar 'yar dunkulalliya wando. Ai Saudiya bata san inda fushin ta ya nufa ba, ta zabura cike da ɗoki tana faɗar, "Yaya Habib, wannan fa Yaya Habib." Murmushi yayi kafin ya ce,
Ta ce Saudiya, na siya muku ne ke da Fauziya iri ɗaya, kowanne guda guda.
Saudiya ta yi wani tsalle ciki da farin ciki har tana neman faɗa mishi. Nan fa ta kwasa da gudu ta nufi inda sabuwar motar ta take. Ta samu kullum motar ta shige cikin tsananin ɗoki da zaƙuwa. Habib da yana kallanta ta ja motar ta fara zagaye haraba wurin kafin ta kashe motar ta fito ta nufi cikin gida a guje na kiran mami. Ranar yau Habib ya ga ɗokin Saudiya da tsaban murna tamkar za ta taka rawar hauka. Mami dai dariya kawai take musu dan dama can sun san Saudiya Allah ya hore mata ƙaunar tuƙin mota, domin tun tana karamata Habib ya fara koya mata, kuma bai sha wata wahala ba ta iya, saboda ba ta da tsoro kamar Fauziya mai tsoron tsiya. Da haka ita tun jiya da ya bata motar ta ya samar mata wanda zai riƙa koya mata kullum har ta samu ta iya sosai. Ba Habib ya bar gidan ba sai bayan sallar isha'i. Saudiya kuwa an samu kafa dan garin Allah na wayewa har kyarma take wurin tafiya makaranta. Lokacin da ta iso cikin makarantar ƙarfe 8 da 'yan mintuna, tana cikin rufe motar ne ta hangi cosmate ɗinta. Saudiya ta shaƙu da Salma, kusan ma in ce ita ce aminiyarta a makarantar domin tasu ta zo ɗaya sosai. Salma doguwa ce amma ba can ba, dan bata ida kai tsayin Saudiya ba, tana da matsakancin jiki daidai da ita, gami da zagayayyar fuska mai ɗauke da manya-manyan idanuwa farare kal tare da ɗan ƙaramin baki, hancinta ɗan madaidaici ne, fatar jikinta mai duhu ce, dan haka za a iya kiranta da baƙar mace duk da tafi Saudiya haske. Sai dai ƙala rahu ya ce duniya daga fari sai baki, duk wanda aka kira shi da wankan tarwaɗa to tsoron shi ake ji. Wannan kenan. Saudiya na karasawa inda Salma take, suka tafi cikin aji. Yo, yau kuma wannan samakan da kika buga kwa, ke dai ka saba zuwa latti? Saudiya ta rare ta da wasa tana faɗar, a ashe ma latti, ke ban fiki sammako ba ma? Nan fa Salma ta waro idanuwanta da ke cikin medicated glass tana kallon Saudiya ta ce,
Ni kika fi sammako? Lalle ma yarinyar nan wasa kike. Wacce mai zafin kuwa fa, a ina kika samo ta?
Saudiya ta yi fari da idanuwanta inda ta ce,
It's my own. Je yaya Habib ya kawo mini ita.
Salma ta dafe Saudiya ta cewa,
Wow my friend, wallahi yaya Habib yana gwangwaje ki. Jiya jiyan nan fa nake yi wa daɗi magana ya canza min irin ta, dan na lura motar tana wuta yanzu. Bari mu fita a bani ita shan miya, ko da kwana 2 ne na yi.
Dariya suka yi su duka sannan suka nufi department ɗinsu. Hakan lokaci ya ci gaba da tafiya, karatun Saudiya ya kankama. Dan an yi zaka jarabawa suke ta share first semester, wato zangon karatun farko. Dan haka Saudiya ta mai da hankalinta wurin karatunta. Duk da Sadiq yana nema ya bige mata hankali, ya biya rikici mata da maganar aurensu duk yadda ta kai ga iya rarrashinsa, amma yanzu ya ki fahimtar ta. Saudiya ta rasa yadda za ta yi da shi, gashi har zuciya ya daina kiran ta a waya, idan ma ita ta kira shi bai daga kiran nata. Abin da ya tayar wa Saudiya hankali kenan har ta yi ta maza ta je ta samu mami da maganar. Mami ko ta yi farin ciki sosai, don haka a daren ta yi wa Alhaji Bashir wanda ya fi ta jin daɗin zancen, ya ce ya ba shi dama ya zo ya gabatar da kansa kafin sati mai zuwa, a lokacin da mai martaba zai dawo sai a yi magana auren nasu. Hakan ba ƙaramin faranta ran Saudiya ya yi ba, don ta sani a yanzu za ta samu sassau fushin da masoyin nata yake da ita. Don haka ta tura masa da saƙon karta kwana na text message, don ta san idan ta kira shi ba daga kiran nata zai yi ba. Amma da mamakin Saudiya, tsawon lokaci Sadiq din bai kira ta ba, bai kuma turo da amsar saƙon nata ba, abin da ya ƙara jefa zuciyar Saudiya cikin ruɗani kenan. Haka ta tashi safe yau jikinta tamkar mara lafiya saboda damuwa. Haka ta daure don ta tafi makaranta don zana jarabawa. Misalin ƙarfe 10 na safe Saudiya ta fito daga ɗakin jarabawa a gajiye, don jarabawa ta yi matuƙar zafi duk da ita ce ta biyun fitowa. Don a can ta baro Salma tana taraba idanuwa da suka raina fata. Ita ko bata tsaya ba kanta wahala ba, abin da ta sani kawai ta rubuta ta taso abin da ta bar wa Allah sauran. Kai tsaye wurin da ta yi fakin ɗin motar ta nufa, sai dai ta ƙara ƙarasawa cikin tsananin faɗuwar gaba, ta zuba masa ido cike da mamaki da kuma al'ajabi. Sadiq ya tako cikin nutsuwa har zuwa inda take, ya ja ya tsaya a gabanta yana kallanta. Nan fa ta sake baki da hanci Tana kallon shi, yayin da shi kuma ya zura hannunsa cikin aljihun wando ya ƙara gyara tsayuwar shi. Da sauri ta ja da baya, har lokacin mamaki da al'ajabi bai sake ta ba. Sadiq ya murmushi da cewa,
A'a, ya aka yake kallo na kamar wanda ya faɗo daga sama? Ko da yake na san wannan kallon naki ba zai rasa nasaba daga nan ba zatar da kika yi min ba a garin ku kuma a cikin makarantar ku.
Nan fa Saudiya da mamaki ya ida kashe ta, ta ja wani goron numfashi inda ta ce, ba mamaki nake ba Sadiq, gai nake tamkar mafarki nake. Wani ɗan murmushi ya yi mata mai kama da dariya inda ya ce,
Lallai ma yarinyar nan, kina zaton albishir ɗin farin cikin da kika yi mini zai iya bari na ɓata wani daren ba tare na zo inda kike ba?
Ya kaɗa kai da cewa,
Sanda nake miki Saudiya ya zarta duk yadda kike tunani, da haka ba abin mamaki ba ne dan kin ganni a nan. Dama mai neman zuwa fada ne aka ce da shi sarki na kiran shi. Ai tunda na san makarantar da kike kuma na san kwas ɗinki, to ba abin mamaki ba ne ba dan kin ganni na zo. Mu je kawai ki kai ni har gida, ki gabatar da ni a wurin iyayenki, ni kuma in tabbatar musu da soyayya da nake miki, ko na samu su ji tausayi na su bani ke cikin gaggawa.
Nan fa Saudiya ta girgiza kai tana faɗar, amma fa ka bani mamaki, gaskiya ka shammace ni da yawa. Dariya yana faɗar,
Ai dama haka nake so, ko dan na zo na ga dawa dawa ke min shiga sauri.
Saudiya ta ɗan harare shi da cewa, Nan fa shi ma ya kwaikwayi kallon da ta yi masa ya ce,
Sai kuma ka zo baka gani ba ko? Ai shi yasa hankali na ya ƙara kwanciya.
Dariya kawai ta yi sannan ta nufi wurin motarta tana faɗar,
To mu je, dan na san wannan samakon jirgi ka biyo ba da mota ka zo ba.
Sadiq ya rufo mata baya ya buɗe ƙofar kusa da direba ya shiga ya zauna da cewa,
Kamar kin sani, dan mota ɓata lokaci ne.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.